Saboda haka abin da nake faɗa, wallahi wannan mutumin abin da ya faɗa bai taɓa ma haɗuwa da Shehu Ibrahim ba. Ana yaɗa mana ana cewa wai shine ƙarshen wanda Shehu ya ba ijaza, ƙarya ne, bai ba. Saboda haka yan uwa, yana magana akan Shehu Ibrahim irin nasu, ba Shehu Ibrahim namu ba. Ya tabbata in dai ya taɓa ganin tsirecin wani Shehu Ibrahim, ba namu ba ne, nasu Shehu Ibrahim ɗin da suka sawwala ne a cikin kwakwalansu. A magana na gaba da nake so in faɗa mana yan uwa, a babbar matsalar da muka samu, dole sai mun tsaya mun yi taka tsantsan ana cewa duk mutumin da ya zo ya ɗaga baki ya faɗi Shehu Ibrahim, shikenan ba ma reasoning. Ai da an ce Shehu shikenan mun ɗauka. Ƴan uwa, mu bambanta tsakanin abu guda biyu. Mutumin da zai zo ya ba da labari akan Shehu Ibrahim, labarin ƙarya, sai ka ce ƙarya ne, ba fa Shehu Ibrahim ka ƙaryata ba ƴan uwa. Me wa Shehu Ibrahim ƙarya ka ƙaryata. Amma yanzu an zo an cakuɗa mana abubuwa. In wani zai zo shirga ƙarya a janabin Shehu, da wani zai fito ce ƙarya ne, sai a ce kaga munkirin Shehu ko? Ai ba munkirin Shehu ba ne kai, kai munkirin mugu mai kin Shehu ne. So da ka zama munkirin mai kin Shehu, ai kai ƙoƙari. Dama abin da ake so ka zama kenan, ka zama munkirin makin Shehu. Shi kuwa in dai mutum ba maki ba ne, ai ba zai ɗauko mummunan magana ya liƙa wa Shehu Ibrahim da sunan soyayya kawai saboda ya ɗauki mutane kaman dabbobi. Kawai da an ce Shehu, in suka ce in ya, shikenan. Kuma yanzu wannan mutumin da ya zo na kasuwancin shi yana maganan Shehu Ibrahim kaza, Shehu Ibrahim kaza, Shehu Ibrahim. Kun san duk me yasa ke gaya muku wannan? Saboda ya san weak point ɗinku. Da an ce Shehu shikenan an kama ku, ya tara ku, ya maida ku muridan shi, ku koma bayin shi. Duk abin da ya faɗa sai ce muku Shehu Ibrahim. Mutumin da bai taɓa ganin Shehu Ibrahim ba, mutumin da bai taɓa ganin Shehu Ibrahim ba, shine zai zo ya gaya muku yayi kaza, yayi kaza, ya ana magana kuna in yes. Wallahi ƙarya yake muku, wallahi ƙarya yake muku, ba a yi ba wallahi. Shi bai taɓa zuwa kawai zamanin Shehu Ibrahim ba, bai taɓa ganin Shehu Ibrahim yana gaya muku wannan magana. Saboda haka, amma da abu na ƙarshe, kai ma Malam Zulkarnain, da dukkan girmamawa, mu ba ma kyamar kowa, kai ma ba ma kyamar ka, amma muna kyamar wasu abubuwa. Tun da ka yarda Shehu Ibrahim babban mutum ne a wurinka, dan Allah dan Annabi ka faɗa wa mutane gaskiya tsakanin ka da Shehu Ibrahim. Yanzu kamar ni Munir, ban taɓa da an ga Shehu Ibrahim ba, amma kowa ya san ni masoyin Shehu Ibrahim ne. Kuma alhamdulillah, na gode wa Allah da san da nake Shehu Ibrahim ba tare da na gan shi ba. Dukkan al'ummar musulmi masoyin manzon Allah ne. Ba mu taɓa ganin manzon Allah ba, ba sai mun yi ƙarya ba. Soyayyar da muke wa manzon Allah ai ya ma ishe ka alfahari. Malam Zulkarnain, baka ga Shehu Ibrahim ba ma kana son Shehu. Ka tuna wasu ma rayuwa suka tare da Shehun, ga gida ga gida suka ƙi shi. Allah ya zaɓe ka, kai ba ma ka gan shi ba ka ji kana son shi. Ai girma ya gama samuwa. Mu haƙura da waɗannan abubuwan da muke faɗa akram kallah, mu zo mu yi tarkizi, mu riƙe gaskiya, mu riƙe manhajin da Shehu ya ɗauka. Mu Malam Zulkarnain ba ma ƙin ka, muna son ka, gaskiyar lamari. Amma abubuwan da ake zowa da su akramakallahu akwai damuwa, ba ma jin daɗi irin waɗannan maganganun. Da girmanka da darajarka, mu masu bincike ne, duk abin da aka faɗa mana bincike muke yi. Mu ba haka muke bin mutane ba kawai a ido rufe. Akwai irin waɗanda muke bi ido rufe kam. Yanzu kamar Maulana Musha Abdurrazzaq Kusa radiyallahu anhu, wannan dan uwan shi Sheikh Usman Junaid yana faɗa a wata kasidan da yawa Shehu, yadda ya faɗa nan duk haka muke. In sara sirtu wara'ahu mutaghammidan ayaquduni lirrawd am lin-nari, fa mata arada fala iradata ba'daha, fa khiyaruhu tallahi dhaka khiyari. Muna da shehunan da muke bin su ido rufe, su ne waɗannan shehunan da muka tabbatar sun cika sharuɗan da Shehu ya faɗa, wa talum murabbiyan khabiran nasihan kamila irfani imaman saliha. Amma waɗansun su da ba mu tabbatar da salaha su da nagartar su ba, daga nesa muke hangan su, to fa ba da sun faɗi magana muke yadda ba, sai mun yi rizinin, sai mun yi bincike. Yanzu aka kalla da shekarunka masu yawa wanda suka girmunawa, sai ka zo ka faɗi maganar da yanzu kamar Munir zai yi bincike ya gano ba gaskiya ba ne. Kuma wallahi ban faɗi wannan dai in tona maka asiri ba kai kalla, na faɗi wannan saboda ya zama dole dai in barranta sahar Shehu, in barranta janabin Shehu daga abin da ka liƙa masa. Amma ba dan da haka ba, bai kamata in ce social media zan fito in ce abin da ka faɗa ɗin nan na ka haɗu da Shehu ba gaskiya ba ne. Bai kamata in yi haka a media ba. To amma abin da yasa dole ne saboda kai ma a media kai. Amma ai shekarunka ya girma a ce ka faɗi magana mun fito muna cewa ba gaskiya ba ne. To amma ya muka iya? Dole mu ce ba gaskiya ba ne saboda ba gaskiyan ba ne. To amma dai muna son ka, amma abubuwan da kake akwai gyara. Allah shiga fata malam, ya kamata a yi ƙoƙari a duba waɗannan abubuwa a gyara. Muridai masoyan Shehu, wallahi ina yawan faɗin wata magana, kaga har ƴan hakika ni ina yawan faɗin wata magana, kuma na imani da abin da nake faɗa. Nace da za a ce in faɗi mutum mai imani, cikakken imani, cikakken imani wanda baya rawa, wallahi dan hakika zan nuna.
Kun san dalili? Mutumin da saboda yarda da kai zaka faɗa masa ɓanna ya yarda, ka ƙirƙiro shirka ka faɗa ya yarda, ai wannan mutumin mumini ne, zuciyar shi tana da kyau, kawai ta faɗa hannun yan 419 ne. So da haka abin da muke kira akai shine a mu yi ƙoƙari waɗannan masoyan masu imani irin haka, masu kyakkyawar zuciya, masu tasalimi, dan Allah dan Annabi mu cika zuciyarsu da alkhairi. Kar mu yarda, kar mu yaudare su akan amanan da suka bamu, da gaskatawar da suke mana, da girmamawan da suke mana, da yadda suka ɗauki komansu suka damƙa a hannunmu. Dan Allah kar mu yaudare su, mu zuba musu sharri a zukata. Dan yanzu wanda zai zo ya nuna bawan Allah, ya ce masa shi, ya ce maka shine Allah da ya halitta, shi ake bautawa, shine bai haifa ba, shine ba a haife shi ba, shine kaza, ka ji ka yarda. To wannan zuciyar da alkhairi aka sa mata ta yarda da shi, ai da ba ƙaramin mazaje aka yi ba. Wannan zuciyar ai irin ta ce ake nema, amma kash dal asfu shadid, zukata kyawawa sun faɗa hannun miyagun mutane, sai su cika wannan zuciyar da mummunan abu, su ko bayan Allah sai su ɗauka. To ina kiran masu irin wannan kyakkyawar zuciya, ya ku ƴan uwana matasa musamman da ake yaudara, ku fara aunawa. Zukatanku suna da kyau, amma sun faɗa hannun mutanen da ba su da kyau. Dan Allah dan Annabi ku kwato zukatanku daga hannun miyagun hannu, ku zo ku kawo su inda za a zuba musu alkhairi, a gaya musu original Shehu Ibrahim, a raba su da masu ba su labarin Shehu Ibrahim na jabu, Shehu Ibrahim wanda ba a yi shi ba na khayal, a kawo su wajen Shehu Ibrahim, mahaifin Shekha Ummu Hani, mahaifin Shekha Hafsa, mahaifin Shekha Rahmatullah, mahaifin Sheikh Abdul Ahad Yas, mahaifin Imam Sheikh Mahi Inyas Halifa, mahaifin ƴaƴan Shehu masu albarka. Wannan Shehu Ibrahim ɗin original ɗin, ku zo ku kawo zukatanku inda za a gaya muku Shehu Ibrahim ɗin na gasken, ba na khayal ɗin ba, ba na 419 ɗin ba, ba na jabun da aka ƙirƙira ba. So da haka ƴan uwa, dan Allah dan Annabi, duk wanda wani muridi masoyin Shehu na gaskiya ya zo ya baka amanar rayuwar shi, dan Allah kar ka cutar da shi. Kawai dan ka zo ka bashi labarin masoyin Shehu Ibrahim, ka yi masa talala da wannan Shehu Ibrahim ɗin da yake so, ka mai da shi bawanka.